Assalamu alaikum kowa da kowa, yau Laraba, kuma kamar yadda kuka sani, wannan rana ce ta special program ɗinmu, inda muke koya muku yadda ake samun kuɗi ta hanyar amfani da Quotex Signal. Ku shirya sosai, domin a yau zan koya muku sabbin strategies da sabbin hanyoyi da za su iya canza tsarin yadda kuke trading gaba ɗaya. Kada ku yi wasa da wannan darasin, domin yana tattare da abubuwan da ƙwararrun traders ke ɓoye muku. Kamar yadda kuke gani, idan har kana amfani da ƙaramar waya ne, ka zo can ƙasa gefen alaman kofi, alaman 3 dot da ke ƙasa, za ka ga alaman 3 dot. So ka danna shi kai tsaye dai nuna maka wurin signal. Idan kuma kana amfani da kwamfuta ne, kamar yadda kuke gani, ga wurin more, then sai signal. So kamar yadda kuke gani, ya ake amfani da wannan signal ɗin? Normally kullum ina bayani akan yadda ake amfani da wannan signal ɗin. To amma bari in nutsa a domicin na nuna muku yadda ake amfani da wannan signal ɗin. Abu na farko, yana da kyau ka sani wannan signal ɗin yana yin expire ne duk bayan 10 minutes. So matuƙar har aka turo signal baka shiga ba har tsawon 10 minutes, to lallai wannan signal ɗin ya yi expire. Sai kuma abu na biyu, duration yana da matuƙar mahimmanci wurin amfani da signal. Kamar yadda kuke gani, ga duration ɗin Microsoft signal an ce 45 minute. Sannan kamar yadda kuke gani, ga wani an ce 5 minute. So za ka yi zaɓa wanda kake da buƙata, wanda kake so ka yi trading. Majority na fi trading da mai 5 minute. Sai kuma abu na uku shine direction. Direction is very important, domin a nan ne za ka fahimci cewa up aka ce ka yi ko kuma down. Kamar yadda kuke gani, ga USD ARS an ce a yi up, sannan ga USD CAD an ce a yi down. So direction yana da matuƙar mahimmanci a amfani da signal na Quotex. Sai kuma abu na huɗu, wanda shine abu na ƙarshe kuma shi ma yana da matuƙar mahimmanci, shine currency. Kamar yadda kuke gani a nan, muna da USD CAD. USD CAD ga shi nan kamar yadda kuke gani. So majority, most of the time, cases ɗin da ake samu shine idan har ka danna currency da kake so ka yi trading da shi, za ka samu baya appearing a kan screen ɗinka, especially idan kana amfani da waya. To sabida haka, idan har ka danna kan currency, ka tabbatar ya yi appearing a jikin dashboard ɗinka na trading kafin ka ce za ka yi trade. So wannan is very important, sabida kar a baka signal ɗin wannan currency daban, ka je ka yi trading a wata currency na daban. So ba tare da ɓata lokaci ba, ga signal nan akan CAD JPY, an ce mu yi up, sannan duration 5 minute. So kamar yadda kuke gani, zan danna kan shi, sannan sai na je na zaɓi direction ɗin da aka ce in yi trading. So ba tare da ɓata lokaci ba, zan saita time ɗina kamar yadda kuke gani, sannan sai na saita investment ɗina, which is adadin amount ɗin da zan shiga trade da shi. So kamar yadda kuke gani, ga wani signal ya ƙara zuwa akan NZD CHF. Zan yi amfani da wannan signal ɗin a halin yanzu. An ce mana mu shiga trade a 10 minute down. So kamar yadda kuke gani, zan sa 10 minute and then zan shiga kasuwa right now. Let's go, guys. Alhamdulillah, masha Allah. So guys, kamar yadda kuke gani, mun yi losing ɗin trade ɗinmu na farko akan NZD CHF. Alhamdulillah, masha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in canza investment zuwa $300, sannan na je ni a domicin na nemo wani sabon signal. So kamar yadda kuke gani, kai tsaye na shiga nemo sabon signal.
And then majority technique ɗin da nake amfani da shi wurin shiga nemo sabon signal shine idan na shigo na kalla signal sun yi appearing, kai tsaye ba na amfani da su sai in wani sabo ya zo. So sabida haka babban darasin da nake so ku fahimta a nan shine ku ringa shiga signal ɗin da ya zo update. Da zaran signal ya zo update, matuƙar har ya yi matching da duration ɗinka, kai tsaye kada ka ɓata lokaci ka yi amfani da wannan signal ɗin. Sabida majority a nan ne za ka iya samun update signal wanda bai fara amfani ba. So kamar yadda kuke gani, ga trade ɗin mu akan GBP NZD, an ce mana mu yi down tare da 15 minute time duration. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je a domicin mu gwada amfani da wannan signal ɗin. So kamar yadda kuke gani, zan zaɓi 15 minute a halin yanzu, sannan na shiga wannan trade ɗin. So sabida haka let's go guys, mun yi late amma let's go. Alhamdulillah. So guys, wannan shine clean profit da muka samu a trade ɗinmu na biyu akan GBP NZD. So kamar yadda kuke gani, mun samu ribar dala 546. Alhamdulillah, masha Allah. Sannan ga opening price ɗinmu, ga kuma close price ɗinmu, ga difference ɗinmu nan. So alhamdulillah, masha Allah, kamar yadda kuke gani ga trade ID nan. Alhamdulillah, masha Allah. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je a domicin mu nemo wani sabon signal. So kamar yadda kuke gani, ga ma akan Euro GBP. Kamar yadda kuke gani, Euro GBP an ce a yi up. So amma kamar yadda kuka sani, as usual, ba zan yi amfani da wannan trade ɗin ba har na fi daraja CAD CHF. So ba tare da ɓata lokaci ba, zan je na akan CAD CHF. So kamar yadda kuke gani, a wannan karan zan shiga ne da $100, sannan kuma 10 minute kamar yadda aka faɗa. So ba tare da ɓata lokaci ba, let's go guys. Alhamdulillah, another clean profit. Masha Allah, alhamdulillah. So guys, kamar yadda kuke gani, mun ci nasara a karo na uku. Alhamdulillah, masha Allah, although na so a ce mun yi lose in wannan trade ɗin, amma alhamdulillah, masha Allah. Kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuke gani, ga opening price ɗinmu nan, ga kuma time ɗin da muka yi opening, sannan ga close price ɗinmu nan. Mun samu difference 60 point. Alhamdulillah, masha Allah. And then mun ci nasarar ribar dala 195 akan CAD CHF. Sannan wannan shine a trade ID ɗinmu. Alhamdulillah, masha Allah. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je a domicin mu nemo wani sabon signal. So kamar yadda kuke gani, ga sabon signal akan GBP USD, an ce mana mu yi off a 5 minute. Sannan ga wani ma akan USD PHP. So ina ga bari yi amfani da USD PHP instantly. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga trade right now. Let's go guys.
Alhamdulillah. Shin kun ga yadda market ya bi direction ɗinmu smoothly? Masha Allah, alhamdulillah. So guys, kamar yadda kuke gani, mun sake winning a karo na huɗu. Masha Allah, alhamdulillah. Kamar yadda kuke gani, ga opening price ɗinmu nan, sannan ga kuma close price ɗinmu nan, sannan mun samu different 7 point. Masha Allah, alhamdulillah. So kamar yadda kuke gani, mun ci nasarar $181. Wa ya kalle ni bana farin ciki? So kamar yadda kuke gani, ga trade ID ɗinmu. So kamar yadda kuke gani, za ku ga kamar bana farin ciki. Seriously, na fi so mu samu lose a trade ɗinmu na ƙarshe definitely, sabida ina so na ga mun samu kuɗi masu yawa this week. To amma alhamdulillah, wanda muka samu ma ba dabaranmu ba ne, sannan ba wayonmu ba ne. So guys, kamun mu yi trade na ƙarshe, yana da kyau in faɗa muku wani sabon tips and tricks da nake so ku fahimta. Normally, kasuwa tana aiki da trend ne, wato trend direction. Wasu lokuta ku lura, idan signal ya zo ina haka, in duba baya kaɗan. Menene abin da nake dubawa? Ina duba direction na trend ne. Matukar har trend yana tafiya up trend, kai kuma ka je ka kana neman signal ɗin downtrend, so za ka iya yin losing at any time. Amma matuƙar har trend yana tafiya up trend, kai kana neman up direction, to definitely za ka yi winning. So kamar yadda kuke gani a nan wurin, trend yana tafiya up trend ne, sannan mun shiga trade a down. So mun samu pullback ne a daidai wannan wurin. So amma bai zama lallai a ce ko da yaushe za ka iya tsayawa daidai ba. So bari mu je a domicin na nuna muku example na downtrend. So kamar yadda kuke gani a nan, trend yana tafiya downtrend ne majority. Idan da za ka lura, za ga majority bearish sun fi yawa. Haka yana nufin cewa kasuwa tana tafiya a downtrend market ne. So sabida haka a daidai wannan wurin abin da za ka nema signal ɗin down direction ne. Akwai bidiyon da zan yi all in one course nan ba da daɗewa ba. Insha Allah zan yi posting ɗinsa a cikin wannan channel ɗin, Kasuwar Forex Limited. In Allah ya yarda, da zarar na yi posting ɗinsa za ku gan shi all in one. Zan fashe muku komai, zan koya muku komai tun daga farko har ƙarshe. Ko da a ce baka san komai a game da forex ba, zan fashe muku komai tun daga A har izuwa Z. Baka da buƙatar wani abu a ciki. Da zaran har ka kalli wannan bidiyon, in dai a cikin forex ne, to baka da buƙatar wani abu. So guys, ba tare da ɓata lokaci ba, ku zo mu je a domicin mu nemo signal na gaba. So kamar yadda kuke gani, zan yi amfani da wannan AUD NZD a halin yanzu. Dalilin da yasa majority AUD NZD ba a fiye samun loss ba idan har ka yi trading da shi. So sabida haka wannan ma tips ne kusan zan ce muku na ƙarshe. So ba tare da ɓata lokaci ba, an ce mu shiga trade ɗinmu a 15 minutes. So sabida haka let's go guys. Alhamdulillah, mun samu profit ɗin $182 a trade ɗinmu na ƙarshe a kan AUD NZD. Alhamdulillah, masha Allah. So guys, kamar yadda kuke gani, ga opening price ɗinmu nan, sannan kuma ga close price ɗinmu, sannan ga point ɗinmu, sannan kuma mun ci nasarar samun ribar $182. Ga trade ID ɗinmu kamar yadda kuke gani, ga time da kuma date. Alhamdulillah, masha Allah. Dukkanin riba da kuma hasara tana zuwa ne daga mahaliccinmu. So ka appreciating kowanne daga cikinsu.
Ka kuma gode wa Allah da dukkanin wanda ka samu. Idan ka yi profit, ka gode wa Allah. Sannan kuma idan har ka yi loss, shi ma ka gode wa Allah. Sabida dukkansu gaba ɗaya babu wanda kake da dabara ko wayo, ba wanda dabaranka ko kuma wayonka ya baka. Alhamdulillah, masha Allah, kamar yadda kuke gani, a halin yanzu balance ɗinmu ya kai $33,919. Kamar yadda kuke gani, tun kuɗin nan tana dala 3,000 muka fara wannan trade ɗin, wanda a halin yanzu ta kai dala 33,000. Alhamdulillah, masha Allah. Mutane da yawa, matasanmu, ana ba ku shawari da ku fara trading amma kuna ƙi. A yanzu bari na yi amfani da wannan daman na nuna muku dalilin da ya sa always nake jan hankali kan matasanmu da lallai su fara trading. Wannan na ɗaya daga cikin babban dalilin da ya sa nake shawartar matasanmu da lallai ya kamata su ringa yin trading, ma'ana su juyo hankalinsu kan trading. Ka daina ɓata lokacinka a social media, kana wasting energy ka, kana wasting datan ka, kana wasting time ɗinka. Wannan sabon tournament ne da Quotex suka buɗe, wanda suka bayar da kimanin dala 300,000 ga dukkanin waɗanda suka yi joining suka fito na 100. Sannan duka adadin participant na wannan abun ba su wuce mutum 1,000 ba. So kamar yadda kuke gani, ga mutane daga ƙasashe daban-daban, matasa sun yi joining, sannan kuma suna trading, sannan kuma suna ƙoƙarin su samu capital masu nauyi. Wannan shine dalilin da ya sa nake faɗa matasanmu ya kamata lalle ku yi joining forex trading, ko da a ce ba wai za ka saka kuɗinka ba ne. Ka shiga trading kake amfani da demo. Wannan demon kana amfani kana koyon yadda system ɗin take. At least a baka yi komai ba, baka ci nasara ba, baka samu kuɗi ba, shine ka ƙaru da ilimi. Ballantana ma za ka samu kuɗi. Kamar yadda kuke gani, baka da buƙatar a ce lallai sai kana da jari kamin ka yi trading. Ga 'yan ƙasashe da dama sun yi joining, musamman Pakistan, ga India, sannan kuma ga Brazil. Kamar yadda kuke gani, ga matasan su kaf gaba ɗaya sun shiga sun yi joining wannan tournament ɗin. Ga su nan suna ƙoƙarin su samu capital. Kamar yadda kuke gani, ga na ɗaya ya fito, za a ba shi dala 75,000, kimanin miliyan 150 kenan idan ban yi kuskure ba. Ga na biyu za a ba shi dala 50,000, na uku za a ba shi dala 25,000, na huɗu za a ba shi dala 15,000, na biyar za a ba shi dala 10,000, na shida za a ba shi dala 7,000, na bakwai za a ba shi dala 5,000, na takwas za a ba shi dala 4,000 har ƙasa. Ni ma na ci dala 4,000. Amma babban abin da ya ƙona min rai ya sa na fita daga wannan challenge ɗin shine completely babu ɗan Najeriya ko guda ɗaya. Ba tare da ɓata lokaci ba, ku zo mu je a domicin mu duba nawa ne adadin kuɗin da muka samu a yau. So kamar yadda kuke gani, a yau mun samu dala 404 ne da huɗu. Menene dalilin da ya sa muka samu wannan kuɗin? Dalili shine yau completely mun yi ta samun riba ne, mun yi ta samun profit ne. Wannan dalilin ya sa ba mu samu lose sosai ba. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka samu dala 400. Na ɗaya daga cikin abin da ya sa nake son majority in irin wannan trade ɗin ne, na fi son loss ɗin ya zo min a kusan na farko, ya zamto cewa dukka winning ɗin da na yi guda huɗun nan su zama loss ne, shi kuma loss ɗin ya zama shine win a na ƙarshe. Wannan na ɗaya daga cikin abin da zai sa in yi matuƙar farin ciki, saboda ina da tabbacin zan iya samun abin da ya kai dala 8,000 a rana. To amma hakan ma alhamdulillah, wani yana nan bai samu haka ba. To sabida haka guys, ba tare da ɓata lokaci ba, mu haɗu a sati na gaba.